اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan majalisi mai tarin albarka, majalisi da muke karatu a cikin wannan littafi na Arba'un Nawawiyya, littafi na babban malami a Sheikh Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharf Annawawi rahimahullahu ta'ala, tare da shaidu sharhi na babban malami Ibn Rajab, Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rahamce su ya gafarta musu. Yau muna yini na 4 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da yini na 18 ga watan tara miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine zama na 34 cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatu a wannan littafin mai tarin albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasanmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Ya Ubangiji, muna roƙon ka ba mu damina mai albarka. Alhamdulillah, ana buƙatar ruwa, yau gashi nan Allah subhanahu wa ta'ala ya muna ruwa. Muna roƙon Allah ya sanya ya tafi muna da dukkan wata damuwa da matsala. Allah ya sa shi ne sanadi na ɗaurewar damana mu same ta zamzam kamar yadda ake fata. ‘Yan uwana masu albarka, ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka inda muke cikin hadisi na 28, wanda mun zo gaba ta ƙarshe na wannan hadisi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗe mu da ƙirƙirarrun al'amurka na addini. Duk abin da ka ji an ce ƙirƙiro shi aka yi aka soka shi a addini, to manzo Allah ya ce ka ƙyale shi, bai da alkhairi. Bai da alkhairi. Duk abin da zai zama cewa kai da kanka ka san cewa a zamanin manzon Allah babu shi, in dai addini ne ka ɗauke shi kana yi, kai ka sa kanka jaraba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa iyyakum muhdathatil umur, ka shedin ku da girgirarrun al'amurka. Gaba ta ƙarshe wanda za mu ci gaba shine manzo Allah ya ce fa inna kulla bid'atin dalala. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce dukkanin bid'a bata ce. Wannan kuma kamar yadda mun karanta muka tsaya akai, yana daga cikin jawami'ul kalim na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama hadisan nan an ɗauke su a matsayin hawa hadisai ne na jawami'ul kalim, cewa wannan kalmar ta tattara dukkan wani abin da ya zama cewa bai da asali bai da tushe a cikin addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin bata ne. Kuma malamai suna kiran wannan da matsayin wani aslun azim min usuluddin. Yayi daidai da hadisin Ummul mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani al'amari a cikin addinin mu, manzo Allah yake cewa haka, abin da baya cikin addinin ya sa shi to za a mayar mai da kayansa. Ma'ana addini a cike yake baya bukatan ƙari. Ni na yi tunani wani lokaci in daga an safaro bida an kama mutane, in ce wai an kare da wanda an da kwai ne. Akwai wauta ma a cikin al'amarin mutane. Ɗan bid'a wallahi yana cikin wauta ne. Mutum ya kawai rashin amfani da hankali. In za ka yi da amfani da hankalinka wallahi bai kai ba ma abin da wai kai da kanka ka san annabi bai ba, wai haka tsaya kana neman kare shi.
He kayi ko manzon Allah bai ba, he kayi. To wani burgewa ne, wani kayan burgewa ne in manzon Allah bai ba, kai ka burge kake ji ko me? Kai kama kanka. To addini kuma bari'un min. Addini ba zai zama addini ba dan kayi, ko da ku miliyon na kuka yi ba zai zama addini ba. Allah sa mutanen duniya su taru duk suna yi, in dai ba addini ba ne ba to ba zai zama addini ba. In a zamanin manzo Allah bai zama addini ba, zai zama addini ba. Shine malamai suka ce duk abin da aka kirkira shi aka danganta shi zuwa ga addini, aka kirkira shi aka danganta shi zuwa ga addini, ma uhdisa ko man ahadasa shay'an wa nasabahu ila ad-dini wa lam yakul lahu aslun min ad-dini yurja'u ilayhi fa huwa dalalatun wad-dinu bari'un min. Duk wanda ya kirkiri wani abu ya danganta shi ga addini, ka kirkiri abinka in baka danganta shi addini, addini baya ce ma komi. Matsala shine ka danganta abu a addini, ka danganta abu a addini. Kaga ma so da yawa kaga masu ganga in suka yi kiri sai suna ta rawa, su yi ta shaƙatawa, a yi a sha taba, a sha giya, a yi wani abu. Wala gara su da mai bid'a. Allah gara su da mai bid'a. Me yasa? Abinsu da suke sun san sabo ne, kuma ba su danganta shi ga addini ba, ba su danganta shi da addini ba. Su da kansu sun san sabo suke aikatawa, amma abin da za ka kirkira ka danganta shi ga addini shine matsala. Kuma a bincika a gani a addini nan baya da wani tushe, baya da wani asali. Duka duka wannan bid'a ta kan in ta yi gudu ta yi shekara 100. Yawancin bid'an da yanzu muke rayuwa da su in sun yi gudu su yi shekara 100, in an jima ne aka gudu a yi shekara 200. Wai har ka ji wani yana son kare bid'a ce wai kai ma bid'a ne, ai lokacin manzo Allah baka nan. Wai kai ma bid'a ne tunda lokacin manzo Allah baka nan, kai ma bid'a ne. Kuma ya ka ji wawa sun ce ye yo ni da na zo addini ne ni. Kawai dai mutum dai yana so ya kare bid'a shi sai ya ta abubuwa. Kuma wallahi ni dai ban san wani ba. Duk lokacin da na zo irin wannan mawdu'a ina tattauna su, ba wai kamar tausayi ne nake yi, tausayawa nake yi ga wanda shi har yanzu ji yake bid'a abin karewa ce. Bid'a, kai Allah ka raba mu da bid'a. To abin da baya da asali a addini, to addini yayi baran-baran da shi kuma bata ne, za a mayar ma da kayanka. Wannan abin nan cikin masailul i'tiqadat ne, ko al'amal ne, ko al'aqwal ne, az-zahira wal batina, wallahi za a mayar ma da kayanka. To wannan magana ta malamai da suka yi ingantacciyar magana. Ai ka samu wasu malamai sai su wani abu ya zo misali su ce wannan bid'a madalla da ita. Ma'ana wani abu da aka aikata ya ce madalla da wannan bid'a. Ko malamai ne na musulunci wanda an raida da su. To shine ya kawo iskal ga mutane da yawa. Irin wannan magana na malamai sai ya ja su su rinka cewa to akwai bid'a mai kyau kenan, akwai bid'a mara kyau. Dama muka ce wannan karatu mu ne yau mun ware shi ne domin haka. Wannan maganar da malamai suke yi suna yi ne a cikin babi na albida al-lughawiyya. Bid'a ma'ana da kalma ta larabci. Da kalma ta larabci bid'a shine wani abin da ya zama sabo a waje, ko sabo a lokaci, ko ya zama sabo a zamani, ko ya zama sabo a jikin mutum. Misali, gwauro idan ya aure ya yi bid'a. Gidan shi an samu bid'a ko? An samu wani abin da da babu shi. To wannan bid'a ce ta lugha, amma ba bid'a bace ta shari'a. A irin wannan ne aka samu malamai tun daga sahabbai aka samu irin kalmar bid'a tana fitowa daga bakin su kuma a yaba mata. Kamar faɗan Umar, ni'matul bid'atu hadihi. Umar Allah ya kara masa yarda ya ce ma dalla da wannan bid'a.
Haka ma an rawaito irin wannan kaulin daga Umar ɗin, ya ce idza in kanat hadhihi bid'atun, ya ce fa ni'matil bid'a. In dai wannan bid'a ce, ya ce to madalla da wannan bid'a. In dai wannan bid'a ce, ya ce to madalla da wannan bid'a. Haka daga Ubay ibn Ka'ab shi ma an tambaye shi aka ce mai, ya ce inna hadha lam yakun. Ya tambayi Umar, ya ce ma Umar, ya ce wannan abun ho babu shi lokacin manzon Allah. Fa qala Umar, sai Umar ya ce qad alimtu walakinahu hasan. Yace na sani, sai dai ai abu ne mai kyau. Me yake nufi da wannan kalmomin? Ma'ana anna hadha al-fi'la, wannan aikin, lam yakun ala hadha al-wajhi qabla hadha al-waqt. Ku gani ko? Ma'ana wannan aikin a can lokacin da ba kasance ana yin shi ba irin yadda yanzu muke yi. Ma'ana ba wannan tsarin gare shi ba. Sai dai walakin lahu aslun fi shari'a, yana da asali a shari'a, aiki ne wanda an samo shi a shari'a a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ana da ma'ana dalili na cewa wannan abun yana da asali. Sai dai mi tsarin shi ko lokacin nan an yi shi da wani siffa ko wani kala wanda ya kasance ba haka ba ake yi a wancan lokacin. Daga ciki kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kwadaitar da mutane ga qiyamul layl. Manzo Allah sallallahu alaihi yana zabarar da su, har ma manzo Allah sallallahu alaihi za a zo a masallaci kowa ya tashi rinka nafilfilin shi. Da daddare mutane su zo masallaci, wanda yana nafile shi daban, wancan yana nafile shi daban, wancan yana nafile shi daban. Haka har lokacin Ramadan ma haka ake yi, har ya kai wata rana sahabbai sun fara yin sahu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka rinka karuwa, manzon Allah yana jin su. Manzon Allah bai hana su ba. Ya zo ya ja su sallah bai hana su ba. Ayi nafila, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana limanci. Amma da manzon Allah ya ga himmar su da ƙoƙari, an fara ba da labari akwai sallah da ake yi da daddare, sai su rinka tasowa suna yawaita, sai manzon Allah ya noke, ma'ana ya daina fitowa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka ce manzon Allah kwana biyu shiru baka fitowa. Me ya ce musu? Manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce ina tsoro a wajabta muku ku kasa yi. Dan haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daina fitowa. To yanzu bayan manzon Allah ya tafi, ina wannan tsoron na wajabtawa shi ma ya gushe. Shikenan daga wannan lokaci, lokacin Umar, sai aka rinka tattara mutane. To wannan aikin na tattara mutane ai nafila a masallaci ko tarawih ko makamantan haka, za a kiraye shi bid'a? Ba za a kiraye shi bid'a ba, saboda yana da asali. A zamanin manzon Allah an samu ana yi. Wannan shine bambancin bid'a da abin da ba bid'a ba. To lokacin Umar da aka zo ana yi, banci an ɗauke lokaci ba a yi, sai ce ni'matul bid'a hadi. Ma dalla da wannan bid'a ta zo. Ma'ana wannan abin da muka fara yayi kyau. Shine ma'anar fassarawa da larabci. Wannan abin da muka fara yayi kyau, abu ne mai kyau. To sai mutum ya zo ya makakale ya ce ai Umar ya ce akwai bid'a mai kyau. Dan ya ce madalla da wannan aiki da muka fara. Dama menene bid'a? Shine farko yin kirkiran wani abu, fara wani abu, ya zama wani abu wanda a can da babu shi a fara shi. To haka a shari'a, ko wani abu wanda a lokacin babu shi yanzu a fara shi. Shine Allah yake cewa, manzo Allah ya ce qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Kace ba ni ba ne farau kan annabawa, Allah ya aika manzanni kafin ni. Sannan haka an rawaito bancin wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kwanakai 10 na ƙarshe na Ramadan yana tarewa masallaci suna sallah tare da sahabbai. Yanzu dan Allah ka isa ka kirayi sallar tahajjudi ko baka manta haka bid'a? Bancin ga manzon Allah an samu yana yi shi da sahabbai. Kuma ma a bar wannan ma gaba ɗaya, in Umar ya ce haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya umarce mu a wannan hadisin ba cewa in ma da ya zama cewa baya da asali a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Umar ya zo yayi abu mai sunan shi sunna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai a ɗauka ma manzon Allah bai ba balle yayi.
A ɗauka ma bai yi ba, idan Umar ya zo ya zama sunna kenan. Kai ba Umar ba ne, kai baka cikin khalifofi balle ka sunnanta ma mutane wani abu. Sannan haka a zamanin Umar da Usman aka ci gaba da aikata wannan aiki. Misali na biyu ko na uku, misalin kiran sallan Juma'a da Usman ya ƙara. Domin buƙatuwar mutane, lokacin mutane sun yawaita, ana buƙata yanzu mutane sun yawa, buƙata ta sa ana so a sanar da mutane lokacin sallah, sai ya shar'anta a rinka yin kiran sallah guda biyu. Asali kiran sallah abu ne wanda adda kwai shi. Kuma sai ya yi daidai da lokaci ne na Khalifa Usman radiyallahu anhu. A rayuwa a lokacin nan akwai Ali radiyallahu anhu. Ali radiyallahu anhu bai ce ma Usman ba wannan abun bai da kyawu. Kenan khalifofi guda biyu da Usman da Ali gabaki ɗaya suka raida da wannan aiki. Wannan abun ka kira shi bid'a har ka zama dalili da zaka rinka kare bid'ar wani malamin ka ko bid'ar garinku dalilin wannan al'amari. Haka ba ka da hujja. Duk da zamanin manzo Allah kiran sallah ɗaya ake yi, da Usman ya zo radiyallahu an ya ƙara kiran sallah guda ɗaya, wannan abun ba bid'a ba ne. Sai dai ya zama bid'a ta hanyar larabci, bid'atun lughawiyya, bid'a ta larabci. Sannan hal ila yau a zamanin Usman ɗin an tattara alqur'ani a cikin mushafi guda ɗaya. Da alqur'ani yana rubuce a saman fatu, a saman duwatsuna haka, mutum abin da ya hardace can zai je ya rubuta kayan shi. Lokacin Usman radiyallahu anhu da ya zo, gashi ana yaƙi, manya-manyan makaranta alkur'ani suna barin duniya. Sai Usman ya ga cewa ya kamata a haɗa alkur'ani. Sai Zaidu ibn Sabit yake ce mai, kafin Usman dama an haɗa a zamanin Abubakar. Mushaf na Usman dan wannan mushafin da muka da ake cewa Rasmul Usmani. Kaga kafin lokacin shi dama an haɗa a lokacin Abubakar idan muka ɗauko. Sai Zaid ibn Sabit yake cewa Abubakar da Umar, Allah ya kara musu yarda, da suka kawo shawara a haɗa Alƙur'ani na wancan haɗi na farko. Yake cewa kaifa taf'alani ma lam yaf'alhu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ne za ku zo ku kirkiri aikin da manzon Allah ma bai yi ba? Yace ya za ku muna aikin da manzon Allah bai yi shi ba? Suka kwatanta mai maslaha da yake cikin wannan aiki, shi da kanshi ya da aka yi aka haɗa shi. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin shi yana da masu rubuta wahayi. Maslaha yasa manzon Allah ya nemi a rinka rubuta mai wahayi. A rubuta a can, a rubuta a can, sai aka kwatanta mai to tunda manzon Allah a zamanin shi ya raida a rubuta a can, a rubuta a can, to menene matsala idan an haɗa abin da aka rubuta a can da can waje ɗaya? Kun ga asali, akwai asali da suka dogaro da shi. Duk da khalifofi ne, a zamanin manzon Allah ana rubutawa a can da can. Wajen mu gane bid'a ne. In aka ce bid'a ne da ka da kai ka gani ba ta da wani asali zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga abu ne wanda baya da asali. To shi wannan a zamanin manzon Allah ana rubutawa. Ana rubuta a can a can, manzon Allah ya yi umarni, amma ba a tattara waje ɗaya ba. To a lokacin su sai suka ga ya kamata a tattara shi waje ɗaya. Kenan rubutun da tattarawan yana da asali a zamanin manzon Allah ana yi. To Usman radiyallahu anhu da ya zo shi kuma sai ya haɗa mu akan mushafi guda ɗaya, saboda yanda al'umma kada a rarrabu wajen rubutu da makamanta haka, ana samu waɗanda ba larabawa ba yanzu suna shiga addinin musulunci. Shi ma Usman ya ga maslaha tana sawa a haɗa shi, a gyara shi, a mai amma harufai nukta nukta, a yi irin wannan tsari na da muke rasmul Usmani, don ya zama cewa an kyautata yanayi wanda zai ba da dama mutane a daina yin kurakurai a cikin karatun Alkur'ani. To kaga da yawa daga cikin sahabbai suka leka suka ga lalle wannan shawara ta Usman ita ma abu ce mai kyawu, duk da a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wannan aiki. Kuma kada ka mance ita wannan maslaha ta rubutu akwai ta, asalin ta akwai ta.
Sai dai irin wannan aikin a irin wannan tsarin babu shi a zamanin manzo Allah. Kenan kaga bid'a ce lughawiyya. Sai mu ce wani abu ne sabo wanda a zamanin Usman aka kirkire shi. Kenan a yaren Larabci sai a ce bid'a. Amma a shari'a ba bid'a ba ne ba, tunda shari'a ta tabbatar da shi a can baya. Sannan haka lokacin da Abubakar radiyallahu anhu ya ɗauki khalifancin musulmai, aka samu mutane suka ce ba sa ba da zakka. Ba sa ba da zakka. Musulmai ne sun gaida ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai suna sallah amma ba sa ba da zakka. Mi Abubakar ya ce? Zai yaƙe su. A sahabbai har da Umar, Allah ya kara mishi yarda, da sauran sahabbai gabaki ɗaya. Su ya ce ya za ka yi ka yaƙe uwanka musulmai? Wannan ba mu raida da shi ba. Musulmai ne ‘yan uwanmu, ka yaƙe su don zakka, don sun yi kuskure. Kaga a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ce la ilaha illallah ƙyale shi yake. Kenan yaƙan mai cewa la ilaha illallah bid'a ce ko ba bid'a ba? Bid'a ce, saboda zamanin manzo Allah babu shi. Sai Abubakar ya ƙoƙarin kwatanta musu cewa ai wa'annan sun raba tsakanin zakka da sallah. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ko kuma la yahillu damu mar'in muslimin, sai ce illa bi haqqiha. Eh, illa bi haqqiha. A haƙƙin la ilaha illallah akwai zakka. Sai Abubakar ya nuna musu cewa lalle wannan aikin da suka Yahuda su a musulunci, sahabbai gaba ɗaya suka yi muwafaka wannan ra'ayi na Abubakar, aka yaƙi waɗanda suka hana zakka. Kaga duk wanda wani abu ne wanda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu shi, amma sai ya zama lokacin Abubakar maslaha ko lokaci ya kawo shi, sai kuma suka aiwatar da shi. Sannan haka daga cikin misalai na abubuwa waɗanda suka faru wanda a zamanin manzon Allah sallama irin kan wannan abun babu shi. Misali kamar ƙissoshi ko wa'azi da ake yi, a zo a rinka ma mutane wa'azi, ko a zaɓi rana ran Lahadi kullum a rinka wa'azi, kamar dai abin da muke yi yanzu, ko ya ɗauki ran Litinin kullum ya rinka wa'azi. Kaga zamanin manzo Allah ba ware wata rana wadda ita ce kullum yake yin wa'azi, kullum yake yin wa'azi. Amma mun ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka gani a baya, akwai wanda suka ware lokaci suna yi. Kuma kamar Abdullahi ibn Mas'ud, wanda duk rana Alhamishi yake tashi yana ma mutane nasiha. Haka ya zo a Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi na Abbas, Allah ya kara musu yarda, yake cewa haddisin nasa fi kulli juma'atin marra. A kowace juma'a yake cewa ka tashi ka yi ba mutane faɗakarwa. Kai na abaita, ya ce idan ka ga hakan ya yi kaɗan, ka rinka musu sau biyu biyu. Idan kuma ka gani to fasalasan, kana iya musu uku. Yace amma ina baka shawara kada ka ƙara akan hakan. Dan me? Dan kada ka sa su gaji da wa'azin da kake musu. Kana iya musu nasiha a sati sau biyu ko sau uku ko so kaza, kada ka yi yanda mutane za su kosa da abin da kake yi. Sannan haka Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta yi wasiya ga wani wanda yake nasiha ga ahlul Madina, tace rinka musu haka. Haka an rawaito wata rana take cewa Sa'id ibn Umair, tace mai haddisin nasa yauman wa da'in nasa yauman. In kana so ka rinka ma mutane nasiha yau kayi, gobe ka kai, jibi kayi, gata ka kai. Haka Umar ibn Abdul Aziz yana gaya ma wani shi ma mai nasiha, ya ce ka rinka ma mutane kullu thalathati ayyamin marra, duk bayan kwana 3 sai ka musu ɗaya. Kaga duka wannan menene? Akwai wani asali da suka samu na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi. Kamar yadda za mu zo mu gani, Imam Shafi'i, Allah ya rahamce shi, yake cewa albid'atu bid'atani, Biɗa kala biyu ce. Yace bid'atun mahmudatun wa bid'atun madmumatun. Yace biɗa abin yabawa da biɗa abin kushewa. Yace fa ma wafaqa sunna, wanda ya zama ta samu asali a cikin sunna, ta samu tushe a cikin sunna, abinda aka fara ya zama yana da asali a cikin sunna, to kaga wannan ba biɗa bace ba, asali sunna ne ai. Shi ya ce fa huwa mahmudun, wannan abun yabawa ne. Amma wa ma khalafa sunna, abinda ya zama ya saba wa sunna, baya da wani asali a sunna, fa huwa mazmumun, wannan abun kushewa ne. Sai yayi ihtijaj, ma'ana ya kafa hujja da qaulin Umar, ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da wannan biɗa. Haka zaka ga masu irin wannan maganonuwan suna laɗewa ne da irin magana su Imam Shafi'i da sauransu. Kuma idan ka koma zuwa ga sunan shi maganonuwa na Imam Shafi'i da kai taqiqi, zaka ga cewa Imam Shafi'i yana magana ne ga irin abin da muka ambata. Ma laysa lahu aslun wa ma lahu aslun. Ma laysa lahu aslun fi shari'a wa hiya al-bid'ah ala itlaq ash-shar. Ma lahu aslun fi shari'a, wannan kuma biɗa ya zama abu kirkirarre ne, yana da asali a shari'a, wannan ana kiran shi biɗa ne min haisul lugha, amma ba biɗa ba ne ba na shari'a. Haka an rawaito magana da take fassara wannan daga shi kaulin Imam Shafi'in, yake cewa al-muhdathat darabani, ya ce ababen da aka ƙirƙira abubuwa guda biyu ne. Yace ma uhditha mimma yukhalifu kitaban aw sunna aw atharan aw ijma'an. Yace duk abin da aka kirkiro, idan ka duba kaga yayi sabawa alqur'ani, ya sabawa sunna, ya sabawa maganar magabata, ya saba ma ijma'i, ya ce fa hadhihi albid'atu ad-dalala, wannan biɗa ce wadda take bata. Wa ma uhdisa, abin da aka ƙirƙira fihi min alkhairi la khilafa fihi, wanda zai zama cewa abu ne wanda akwai alkhairi a ciki, alkhairin nan abu wanda babu saɓani tsakanin malamai, ya ce fa hadhihi muhdatha ghairu mazmuma. Duk abin da za a kirkiro ya zama akwai alkhairi, kuma ya zama cewa wannan abun yana da asali, ya ce wannan ba abu ba ne ba mazmum. Kaga ashe in mun fahimci magana na Imam Shafi'i, shi da yake da wancan kaulin da malamai da mutane suke bayan laɗewa a bayansa, shi da kanshi na nuna muna biɗa shine abin da baya da asali a shari'a. Abin da duk yake da asali, kamar yadda muka yi bayani a baya, to ba a kiran shi biɗa da harshen shari'a, sai dai biɗa da harshe na larabci. ‘Yan uwa, da wannan za mu fahimci cewa yanda wata kalma da malamai suke maimaitawa, ‘yan biɗa dillalan sharri. Sai ka ga mutum ana magana na addini, ana magana na addini, domin ƙoƙarin kare wata bid'arsa, sai ya yi ƙoƙari ya cakuɗa abin ya maida shi cikin wani abu na mu'amala ko wani abu na al'ada, kawai don ya wautar da hankalin mabiyansa, don kan mutane su gane wannan ɓata ce kan ɓata, ya ɓace kuma ya ɓatar. Allah rufa mu da asiri. Da haka mu duka mabiya ya kamata mu buɗe zukatanmu. Wallahi duk wanda zai zo ya ce ma bai ce ba ka bi baban shi, bai ce ka bi Mamman shi ba, bai ce ka bi malamin, ya ce ka zo ka bi manzon Allah, alkhairi yake so da kai. Duk wanda zaka je yana ce ma ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi alkhairi yake so da kai. Amma duk wanda zai zo ya hauda ka saman doki, ko ya hauda ka saman babur, ya tura ka ya ƙyale ka ba tare da seta maka hanya ba, wallahi baya son ka da alkhairi. Ko da ya rai ci ba yana son ka da alkhairi. Haka mu buɗe zukatanmu da hankulanmu, mu iya dubawa kanmu, menene zai iya gyara muna addinin mu, miye zai bata muna addinin mu. Amma haka in muka ce duk za mu rinka yi, to za mu yi ta wahaltar da kanmu. Wal'alla sai ka bari zuciyarka ta yi tsatsa. Yanzu akwai wanda baya so ma ya ji an kama sunan biɗa, da an kama sai ya ji kawai da shi ake, ko da ba da shi ake ba, kawai sai ya ji da shi ake, saboda ya tsargu, zuciyar ta yi tsatsa, har ma ya zama shi biɗa yake ba kare.
Shi bid'ar ita ta burge shi fiye da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nawa ne kuma? Suna da yawa. Wanda idan da za ka kama sunna ga ta nan faraƙal, ka kawo bid'a baka lut, wallahi da ya je a gudu zai je wa wuri wannan bid'a. Sunnan nan ko da bindiga ba zai amshe ta ba. Saboda mi? Shi ya yi gane ma bid'ar, a kale shi, shi yana ɓangaren hauka, yana ɓangaren wahaltar da kai. To me amfanin wannan? Haka ya koyan uwa nake kiran mu gabaki ɗaya mu buɗe zukatanmu. Duk wanda zai ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka duba in manzo Allah ya ce, in manzo Allah ya ce. Ka san mutane yanzu akwai wanda zuciyar ta bushe, he ma manzo ya ce, manzo Allah ya ce ma ƙarya yake. Ka duba misali ma wanda zai ce yana karanta littafi kaza, shi ne ka je ka buɗe ka duba littafi, haka ne manzo Allah ya ce ko bai ce ba? Ko ka je ka tambaya a littafi kaza manzo Allah ya ce kaza ko bai ce ba? In ya ce, me za ka yi? Shikenan sai ka je ka ɗauki wannan ka sallama. In kuma ka je ka duba ka ƙarya ke, ka bar mai ƙaryar shi, shi ya asara. Dan duk wanda ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya da gangan, dan wuta ne. Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaban abai ƙarya. Duk wanda zai ma manzon Allah ƙarya da gangan dan wuta ne. Naji wani halakakke wai yake cewa wai daga yanda zaka gane makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ka ji fa, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wai da sun buɗe baki manzon Allah ya ba labari sai ce manzon Allah ya ce. Wai makiya manzon Allah suna yawan ambaton manzon Allah. A falsafa ce. Kenan yanzu kai da kaji mai cewa manzon Allah ya ce, ka ce to ga suna wanda aka ba mu labarin nan. Su ne wannan. Tunda an ce muna duk wanda ka jera su ce da sun yi baki da sai manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Allah rufa mu da asiri. Hadisi na 29. الحديث التاسع والعشرون. حديث 29. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. قال: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. ثم قال له: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت: بملاك ذلك كله. قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه ثم قال: كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديثنا 29، حديثنا معاذ بن جبل، الله ya kara masa yarda. Yake cewa qultu ya rasulullah, Mu'adh dan Jabal ya ce nace ya ma'aikin Allah. Mu'adh dan Jabal ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, sai ya ce ya ma'aikin Allah, akhbirni bi amalin, ya ce ka bani labarin wani aiki wanda wannan aiki idan na aikata shi yudkhiluni aljannata, zai shiga aljanna, ma'ana zai zama sababi na shiga aljanna, wa yuba'iduni anin nar, kuma ya nisantar da ni, ya zama sababin nisanta ta daga wuta. Qala laqad sa'alta an azimin.
Allah ce ka tambayi babban al'amari, ka tambayi babban al'amari. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah ta'ala alayhi. Sai dai duk da yake babban al'amari ne, amma yana da sauƙi ga dukkan wanda Allah ya sauwaka mai shi. Abu ne mai sauƙi idan Allah ya maka sauƙi shi. Allah ka sauƙaƙa mana shi. Yace ta abudullah shine ka bautawa Allah, la tushriku bihi shay'a, kada ka hada Allah da komai. Wa tuqimus sala, ka tsaye da sallah. Wa tuti zakata, ka ba da zakka. Wa tasumu Ramadan, ka azanci watan Ramadan. Wa tahujjul baita, ka ziyarci ɗakin Allah. Summa qala lah, me ba shi labari ana arkanul islam. Summa qala lahu, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, ala adulluka ala abwabil khair, ko zan nuna maka, ba zan nuna maka kofofin alkhairi ba? Manzo Allah ya ce as-sawmu junna, azumi garkuwa ne. Was-sadaqa, ita kuma sadaka, tutfi'u al-khati'ata, tana kashe laifi, kama yutfi'u al-ma'u an-nara, kamar yanda ruwa yake kashe wuta. Wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layl, haka ita ma sallan mutum a tsakiyar dare tana kashe laifi kamar yanda wuta take kashe ruwa yake kashe wuta. Sun matala, sai manzo Allah ya karanta mai fadar Allah cikin suratul sajada, tatajafa junubuhum anil madaji, suna raba jikunan jikinsu daga shimfiɗinsu. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna roƙon ubangijinsu suna masu tsoro kuma suna masu kwaɗayin abin da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Har inda manzo Allah sallallahu alaihi ya kai ya'maluna, suna aikatawa. Sun maƙala, sai manzo Allah yake cewa ala ukhbiruka bi ra'sil amri, ko zan baka labarin kan al'amruka, wa amudihi, ko in baka da gimshikin al'amruka, wa zirwatu sanamihi, da kololuwan al'amari. Qultu bala ya rasulullah, ya ce sai nace eh ina so ya rasulullah. Qala, sai manzo Allah ya ce ra'sul amri al-islam, kan al'amruka gabaki ɗaya shine musulunci. Wa amuduhu as-salah, gimshikin al'amari shine sallah. Wa dhirwatu sanamihi, kololuwan al'amari kuma shine al-jihad, shine jihadi. Summa qala, sai manzo Allah ya ce ala ukhbiruka bi malaki dhalika kullihi, in baka labari menene jagora, menene wanda yake mallakar abubuwan nan gaba ɗaya, jagaban wa'annan al'amurka gaba ɗaya, in gaya ma shi? Qultu bala ya rasulullah. Mu'az ya ce nace eh ya ma'aikin Allah. Fa akhadha bi lisanihi, sai manzo Allah ya kama halshen shi. In baka labarin abin da shine dukkan jagoran wa'annan al'amurka? Yace eh. Sai manzo Allah ya kama harshen shi ya ce kuffa alayka hadha, kuffa alayka hadha. Manzo Allah ya ce ka kame wannan, ka riƙe shi, ka dabaibaye shi, ka sanya shi kaso, ka riƙe shi kada ka bar shi. Mene ne za a riƙe? Harshe. Ka sa mai dabaibaya, ka sa shi kaso. Mu'az ya ce qultu, sai nace ya nabi Allah, ya annabin Allah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi. Yanzu daman mu za a kama mu da abin da dan muke magana da shi, harshe, dalilin harshe. Harshe daman matsala ne gare mu, za a kama mu a dalilin harshe. Manzo Allah ya ce sakilatka ummuka ya Mu'adh. Mu'adh, da ma ma'aifiyarka asararka tai, ma'ana ma'aifiyarka ta yi asararka. Kalma ce na takaici, gaban abu baka san abu baka san haka ba Mu'azu, kai conka, kai conka Mu'azu. Manzo Allah ya ce wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim. Kai dama akwai abin da yake sa kifar da mutane saman huskokinsu, aw qala ko manzo Allah ta ala manakhirihim, kan bakunansu. Dama akwai abin da yasa a kifa mutum a saman wuta akan bakin shi ko akan fuska a kyashi, illa hasaidu alsinati, in ba girbe-girben harshe ba. In ba harshe ba, me yake sa a kifar da mutum a cikin wuta? Harshe masifa ne, harshe bala'i ne.
Wannan shine hadisi. In muka dawo kan hadisin Mu'az ibn Jabal, yana da hanyoyi daban-daban da aka rawaito shi, amma yawancin hanyoyin nan da'ifa ne. Yana da hanyoyi daban-daban, amma yawancin hanyoyin da'ifa ne. Amma wannan hanyar Imam Turmizi ya ce hasanun sahih, hanya ce kyakkyawa kuma hanya ce ingantacciya, hasanun sahih. Yace Mu'azu ne ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi, sai ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi, ya ce akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata wa yub'iduni anin nar. Hadisi ne 22 mun gani ko, hadisin Abu Hurairah da hadisin Abu Ayyub al-Ansari. An tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan menene zan yi shiga aljanna. A ce ya Rasulullah, a hadisi na Mu'az wanda Imam Ahmad ya fitar, haka shi ma ya ce hadisin ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni uridu an as'alaka an kalimati. Wazala ina so in tambaye ka wata kalma, kada amaranatni wa asqamatni wa haraqatni. Kalmar nan ta sa ni rashin lafiya, ta karar da jikina, tana ƙuna ni. Kala sai manzo Allah ya ce salma shi ita, tambayi abin da kake so. Sai ta akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata la as'aluka ghayra. Manzo Allah, ni abin da nake so ya dame ni, me zan yi shiga aljanna? Ban tambaye ka komai ban da wannan. Allahu akbar. Yace wata kalma ne nake so in tambaye ka manzon Allah, ta sa ni lafiya, ta sa ni rashin lafiya, ta karasar da jikina, ta sa ni damuwa, ta sa ni takuruwa, ta kona min zuciya. Manzon Allah sosai ya ce tambayi abin da kake so ya Mu'az, duk abin da kake so ka tambaya. Yace manzon Allah, zan tambaye ka ne, ba zan tambaye ka wani abu ba, menene zan yi shiga aljanna? Wannan me yake nunawa? Yana nuna shiddatu ihtimami Mu'az radiyallahu anhu bil a'mali salih, tsananin yadda Mu'az ya himmantu da son ya zai ya gyara aikin shi, ya zai yi abin da zai tsira ya haɗu da Allah lamin lafiya. Kuma wannan yana nuna mana ashe ayyuka sababi ne na shiga aljanna. Duk da za mu zo mu gani aikinka ba zai saka aljanna ba, amma sababi ne, sababi ne na shiga aljanna. Allah ya ce wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Allah ya ce wacce ita ce waccanniya, ita ce aljannan nan da aka gadar muku. Waccanninku ita ce aljannar nan da aka gadar muku a dalilin aikin ku da kuke aikata. Ina masu yawa aljanna ta mai rabo ce. Eh, kalimatu haqqin yuradu bihal batil. Kalmar gaskiya amma daga bakin tiƙeƙen makareci. Idan ka ji mutum ya ce aljanna ta mai rabo ce, kalma ce ta gaskiya daga bakin tiƙeƙen makareci, kuma ba abin da yake ni da ita sai ƙarya. Aljanna ta mai rabo ce idan masu rabo masu aiki. Shine in kana da rabon za ka yi aiki. Don haka Allah ya ce bima kuntum ta'malu. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku aikin shi ba zai sa shi aljanna ba. Ɗayan ku ba wani ɗayan ku da zai shiga aljanna dan aikin shi, sai idan Allah ya lulluɓe shi da rahama. Kina aljanna ta yi ƙarfin aikin mu, ba wani aiki da za mu yi a ba mu aljanna a matsayin sa. Shi ne ake ne rahama ce ta Allah subhanahu wataala, dalilin ɗan aikin ka da kai Allah ya saka yama da aljanna, rahama ce. Wai ba aikin naka ba ne ba har ka rinka tangawa, a mu da aljanna ai ta mu ce. Akwai masu cewa haka. Akwai wanda yake ganin wai idan ma bai shiga aljanna ba za a tada ba, za a yi masifa. Za ka ji wani ya ce yau an isa ma. Ba ku ji wani abu da ya yi yawo ba kwanakin baya na wani mahaukaci? Da yake na ce mahaukaci ma me amfanin an fito shi ko? To amma akwai mahaukata kuma daga cikin masu raida da wannan. Bayan sa shi kabari aka tambaye shi mar rabu ga ji hawo mala'ika ba mu ba ake ma wannan abu. Ni? Gayya. Wai shi ba a isa tambaye shi mar rabu ka abu malam. Kai ka san mala'ika ko? Wargi ma waje gare shi. Mala'ika.
Mala'ika zaka ce ma wai mala'ika baka sani ba. To dan haka ya ku bayan Allah, wannan hadisin da yake nuna aljanna ba wanda zai shige ta dan aikinsa, yana nuna cewa wallahu a'lam cewa a karan aikin mu, ma'ana aikin da muke matsayin shi bai kai aljanna ba. Bai kai aljanna ba. Aljanna matsayinta yana da girma, sai dai Allah subhanahu wata'ala da falalarsa da rahamarsa yasa aikin sababi ne na shiga aljanna. Aikin sababi ne, sallah, azumi, zakka da sauransu. To aikin ma da kanshi ai falala ce ta Allah subhanahu wata'ala akan bawan shi. Nawa yau suke so su yi sallah ba sa iya, nawa suke so su yi azumi ba sa iya, nawa suke so su yi zakka ba sa iya. Yanzu akwai wani zuciyar tana da mai kyau, in ya gama mutum wani bai ci ba sai ya yi kuka, amma ba hanyar da zai iya ya taimaka mai. In ya ga wani gashi ne yana cikin matsala, yana so ya yi sadakar, amma Allah bai ba shi damar ba. Allah bai ba shi damar ba. Kenan kaga ashe aikin ma da kanshi falala ce ta Allah subhanahu wata'ala. Haka manzo Allah ya ce mai laqad sa'alta an azimin. Da ya tambaye manzo Allah ce ka tambayi babban al'amari. Ka tambayi babban al'amari. Sai manzo Allah ya bashi labari ne. Labarin abubuwan da zai shiga aljanna. Manzo Allah ya ta'budullah, hadisi da 22 mun gani ko? Ka bautawa Allah subhanahu wata'ala la tushriku bihi shay'an, baka hada shi da komai. Wa tuqimus sala, ka tsaya da sallah, duk mun sharhi. Wa tutiyaz zakka, ka ba da zakka. Wa tasumu Ramadan, ka azumci watan Ramadan. Wa tahujjul baita, ka ziyarci ɗakin Allah. Kaga wannan duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mai su ne ayyukan da za a yi domin a shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana akwai ɗaya daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya tambaye shi ya ce ya kake yi ne idan kana sallah, me kake karantawa? Yace ni ina sallah kawai as'alullah aljanna wa a'udhu bihi minan nar. Yace ni kawai aljanna nake roka, ina neman Allah ya kare da aljanna, ni ban iya wannan gungunin naku ba da kai da Mu'az. Ina jin ku kuna wani gunguni, ni ban iya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to mu kin ma gungunin namu duka dalilin ta ne. Mu ma duka abin da muke yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gunguni duka dan aljanna ne. Haka sai manzo Allah ya ce wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi. Abu ne wanda yake da sauƙi idan Allah ya sauka mu. Wani wallahi yanda kake ɗaukar ruwan nan ka sha, duk wani aikin alkhairin nan shan ruwa ya hi bashi wahala. Aikin alkhairi, ibadodi, shan ruwan nan da kake ya hi bashi wahala. Wani fa komai ya iya banda ibada. Kaga mutum gashi dan masha Allah kawai mai wayo, sai ka zo ka kai sallah zaka yi dariya. Bai iya ba. Kaga malam ƙato iyakar ƙato, amma azumin nan hikka yana kuka yana ta abubuwa. Bai saba ba, bai iya ba. To dacewa ce ta Allah subhanahu wataala. Duk wanda Allah ya datar da shi zuwa ga shari'a to shine ya dace. Duk kuma wanda Allah bai datar da shi, wayo baya sa waye. Wayo baya sa yi. Wani ibada tana mai sauƙi, wani ibada tana mai kunci. Allah ce fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Allah ce kaga wanda ya ciyar da dukiyar shi bisa sabilillah, ya ji tsoron Allah, ya gasganta kiyama, ya gasganta aljanna, Allah ce to za mu sauwake mai aikin alkhairi sai zama mai sauƙi. Sai kaga aikin alkhairi baya bashi wahala. Amma wa amma man bakhila, wanda yayi ruwa da dukiyar yake badawa, wastagana, ya wadatu da abin da yake gani yake gani wuyan shi yayi kabri, wa kadzaba bil husna, ya ƙaryata aljanna, ya ƙaryata la ilaha illallah. Allah ce fa sanuyassiruhu lil usra, shi zaka ga mun sawaka mai kunci, ma'ana ayyukan shiga wuta sun yi mai sauƙi. Aikin shiga wuta ya yi zo mai sauƙi. Sai kaga wani, Allah mun tuba, Allah ka sauwake mana aikin alkhairi. Wallahi akwai wanda zai wata uku yana yawon siyasa daji bayan daji, baya barci, da rana ba barci, bai hiya dan wannan ba ya dan rumsa minti 2 minti 3, abincin kirki baya ci dan siyasa, yayi wata uku yana yi kuma baya ciwon kai.
Kuma duk inda aka je in awa nawa za a yi zai a tsaye yake. Amma da za ka kawo shi nafila minti 2, sai ka ga baya iyawa. Baya iyawa. To kaga Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana dacewa ne. Shi wancan da kaga baya iya wannan, Allah subhanahu wata'ala ne ya batar da shi. Da haka aka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa i'malu, ku je ku yi ta aiki. Kada mutum yayi likimo ya ci aljanna ta mai rabo ce. Manzo Allah ce ku je ku yi aiki. Fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kowane za a sauwake mai abin da Allah ya yi shi domin shi. In aikin alkhairi zaka ga aikin alkhairi yana ma sauƙi. Mutane nagartattu za ga aikin alkhairi yana musu sauƙi, su kuma lalatattu ya ga aikin sharri yana musu sauƙi. Ba gani komai da mutanen su ba. Yanzu in shaidanci ake, akwai wannan da an kai an ba a gansu a gaba to ba sa nan, ko sun yi bulaguro ko ba su da lafiya. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wani aikin alkhairi idan ya taso, idan ka ga wani baya nan to ko ya yi bulaguro ko bai da labari ko kuma bai da lafiya. Kowa da irin nashi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawaita addu'o'i. Daga cikin addu'o'in shi da yake cewa wahadini, Allah ka shiryar da ni, wa yassirul hudali. Manzo Allah ya ce Allah ka sauƙaƙa mini shiriya. Ma'ana ka datar da ni, ka sauƙaƙa mini, ya zama shiriya hanya aikin alkhairi ya zama mini shi yahi mini sauƙi. Allah ka shiryar da ni kuma ka sauƙaƙa mini hanyar shiriya. Allah ya labarta mana annabinsa Annabi Musa addu'a da yayi, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Kaga ashe sauƙaƙawa na al'amurka Allah subhanahu wata'ala ne yake. Haka an samu Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, wata addu'a da yake yana Allahumma yassirni lil yusra wajannibni al usra. Yace yake cewa Allahumma yassirni lil yusra, ya Allah ka sauwake ni ga hanya wadda take ta aikin alkhairi. Wajannibni al usra, kuma Allah ka nisantar da ni da hanya wadda take ta aikata sabo. Wanda al usran nan mun gani shine kunci wanda sakamakon ake nihi, shi kuma al yusran shine yalwa wanda sakamakon ake nihi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ma kanshi addu'a Allah ya sauwaka mai. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya bashi labarin wannan arkanul Islam inda muka ambata a hadisi na 22, wanda insha Allah za mu tsaya akai. In muka zo sai mu tashi akan abwabul khair. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa wanda ya daidai Allah ba mu ladan. Kurakurai da muka yi Allah subhanahu wataala muke roƙa Allah ya yafe mana. Allah ya mantar da mu da wannan kurakurai. Allah nuna mana hanyar shari'a ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar bata ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya mu a ko'ina suke muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su sauƙi. Allah sai ya kafara ne a gare su. ‘Yan uwan wanda suka riga mu gidan gaskiya muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka yi saura in tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Ya Allah, dukkan wanda yake nufin mu ko ƙasar mu ko al'ummar mu ko addinin mu da alkhairi, ya Allah shi ma ka haɗa shi da alkhairi. Ya Allah, dukkan wanda yake nufin mu ko ƙasar mu ko al'ummar mu ko addinin mu da sharri, ya Allah ka mana maganin shi. Ya Allah, muna roƙon ka ba mu damana